Ta Prof, P ta shida guda bakwai ne ko?
Ta ƙarshe kenan. Eh, ta shida.
Shi ne na ƙarshe.
Ita ce ta ƙarshe. Shine procrastination. So Hausawa sun ce procrastination shine a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Yawwa. So kuma kaga ko ɗazu ka ɗan kawo misalin na wannan, duk abin da za ka yi, ka yi shi yanzu. Idan ka ce ka bari zuwa a jima, to zai barka. Ba za ka taɓa dawowa da wannan idea originally yadda take ba. To in yanzu Allah ya baka ilimin da za ka yi abu, to ka tabbatar da cewa ka rubuta shi ko ka yi shi yanzu. Amma kakka ce a bari an jima zan yi. So yana kawo da na sani.
Kuma musamman idan ya zamanto kana da daman da za ka yi. Daga cikin abubuwan da yake ƙwaro mu yake cutar da mu shine, Prof, masalan za ka kayi tunanin wani abu wanda idan ka yi shi zai amfanar da kai. Amma matsalan ka tsaya ka rubuta ka aje, sai ka jinkirta, sai ka zo ka neme shi kuma sai ka Sai ka rasa shi.
sai mu jinkirta. Sai ka rasa. To ai haka abin yake. Ko don shi ne kamar wani mawaƙi Bob Marley yake cewa, "Why can't I do it now?"
Masha Allah.
Duk abin da za ka yi, me yasa ba za ka yi shi yanzu ba?
Gaskiya.
Sannan in ka
Wani yake cewa lalle walam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami. Yani ban taɓa ganin mutane wanda suke tattare da aibi ba kamar wanda yana da daman yayi abu yanzu Sai ya jinkirta shi.
sai ya jinkirta. To wannan in ma ilimi ne Allah ya bashi, in ma menene, wannan jinkirin da za ka yi, to wannan a ilimin sai ya ragu by more than 60%. Kuma ba zai taɓa dawowa yadda yake da ba.
Masha Allah.
So yana da kyau in ka samu wata idea ta yin wani abu, ka rubuta ta. In an faɗa maka wani abu na ilimi na ci gaba, rubuta ka aje. So wannan rubutun in ka kalli ilmul qalam, so dalilin saukarwa kenan.
Al'ilmu saidun, in ji mawaƙa suka ce, al'ilmu saidun wal kitabatu qaiduhu.
To.
Qayyid suyudaka bil hibal al wathiq.
To.
Ka ilimi dole ka rubuta. So in ka rubuta, ko da ka manta, in ka dawo za ka same shi.
To
In kuma baka rubuta ka manta,
shikenan ya tafi har abada. Duk yadda za ka yi ba zai taɓa dawowa ba, sai dai wani ɓangaren shi kaɗan ya dawo maka.
Ya salam. Masha Allah, wannan ai shimfiɗa ko ita ma muka tsaya a nan, Prof.